Kaga misali hadisin da ka kawo na cewa lokacin wafatin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya cika ne a hannun Sayyidina Aliyu. So ni gaskiyar magana, kusan tun a lokacin da na tattambayi misali kusan duk wanda nake tare da shi, da kuma tun sani na ma ni a lokacin da duk hadisan da nake ji na wafatin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ji ne a game da rasuwansa, ya rasu a ɗakin Nana Aisha, sannan ya rasu a hannunta. So wannan shine abin da na sani, wanda har Nana Fatima tana nan har ya mata wasiya sau biyu. Na farko ta yi kuka saboda ya faɗa mata cewa ajalinsa, yanda ya fahimta, ya duk shekara mala'ika Jibrilu yana zuwa su yi bitan Ƙur'ani sau ɗaya, amma wannan shekara ya zo sun yi bitan Ƙur'ani sau biyu, ba abin da ya fahimta face ajalinsa. So yana tunanin ajalinsa ya zo, yana mata wasiya da ta ji tsoron Allah, ta yi haƙuri da rayuwa, ta yi haƙuri da rasa shi, sai ta fashe da kuka. Sannan wasiya na biyu, sai ya mata wasiya cewa ita ce shugabar mataye a gidan aljanna baki ɗaya na duniya da aljanna duka. Shine dalilin da yasa ta yi dariya. So wannan shine ni wanda na sani gaskiya, kuma na tambayi kusan mutum nawa, abun da na ji kenan. To amma dai duk da haka dole bincike yana da kyau. So ko za ka ɗan taimaka mun da inda zan je na ƙara tabbatarwa, na bincika cewa duka manazartan hadisan nan ko maruwaita hadisan nan sun rawaito kamar yadda ka faɗa. A gode.
Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga wani ɗan uwa ɗalibi yana tambaya ne akan gaskiya mai ɗaci kashi na 18 da ya gabata a jiya, gurin da na yi magana akan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda na yi bayanin cewa Imamu Ali shine ya kasance mutum na ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika a hannunsa. Wannan ɗan uwa na ɗalibi almajiri yana buƙatar in bashi wani guri da zai je ya duba don ya ga tabbatuwar wannan al'amari da na faɗa, saboda a iya abin da ya sani shine iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam as-sayyida Aisha ita ce ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika a hannunta. To kai kuma dakta ka zo da cewa ya cika ne a hannun Imam Ali. Ko akwai wani guri da za ka ba mu da za mu je mu duba wannan domin mu tabbatar da abin da ka faɗa? Eh, gaskiya ne, haka na faɗa, domin haka na gani nima an rawaita, kuma zan faɗa maka guraren da na gani an rawaito ɗin insha Allahu. Na farko, an samu shi da kanshi Imam Ali, Allah ya ƙara masa yadda, inda da bakinsa ya bayar da labarin yadda al'amarin ya kasance. Imamin ya ce, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika, ya koma ga Allah ne, kansa sallallahu alaihi wasallam yana kan ƙirjina, ya kuma ƙara da cewa numfashin Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe ya yi shi ne a tafin hannayena, ni kuma na shafa shi a fuskata. Imami ya ce, na yi masa wanka, sannan na samu taimako daga mala'ikun Allah, wanda gidan da harabar gidan ya cika maƙil da waɗannan mala'iku, wasu na hawa, wasu na saukowa. Imami ya ce, kunnuwana sun ci gaba da jin muryoyinsu yayin da suke neman albarkar Allah, har sai da muka binne shi a cikin kabarinsa, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, waye zai fi samun girma da kuma girman haƙƙi a gare shi fiye da ni a lokacin rayuwarsa da kuma bayan rayuwarsa, sallallahu alaihi wasallam? Wannan huɗuba ko wasiya tana nan a cikin Nahjul Balaga a huɗuba ta 197. Sannan akwai ruwayoyi da yawa ingantattu waɗanda suka ƙara tabbatar da cewa Sayyidina Ali shine mutum na ƙarshe da ya gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a hannunsa ya cika. Uwar muminai Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce a wani ingantaccen hadisi da aka rawaito daga wurinta, inda take cewa, na rantse muku da Allah, Ali ya kasance mutum mafi kusanci da manzon Allah a lokacin da rayuwarsa ko kuma lokacin komawarsa ga Allah.
Ummu Salama ta ƙara da cewa da sanyin wannan safiya mun ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai muka ji yana yawan maimaita, "Ali ya zo? Alin ya zo yanzu? Ali ya zo?" Ummu Salama ta ce, Ali ne na ƙarshe wanda ya gana da shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi iya nan a Mustadrak na Imam al-Hakim, juzi'i na 3, shafi na 183, kuma wannan hadisi hadisi ne ingantacce. Wannan hadisi Imam Zahabi ma ya kawo shi a cikin Talkhis nasa na Mustadrak, wato duk kwakwa irin ta Zahabi ya tabbatar da ingancin wannan hadisi tunda ya kawo shi a kitabut Talkhis nashi. ‘Yan uwa, Ibn Asakir ma ya fitar da wani hadisi. Wannan hadisi Ibn Asakir ya rawaice shi inda ya buɗe mishi babi, ya kira babin da cewa shi ne mutum na ƙarshe da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato Imam Ali, a inda yake bayanin manƙaba, wato daraja da ƙima da kuma falalar Imam Ali a cikin wannan littafi nasa. Ya kawo wannan hadisi a juzi'i na 3, shafi na 14 da kuma shafi na 17. Ɗan uwana ɗalibi, hadisan fa da suke nuna manzon Allah a hannun Imam Ali ya cika suna fa da yawa. Je ka duba Al-Musannaf, juzi'i na 6, shafi na 348, Majma'uz Zawa'id, juzi'i na 9, shafi na 112, Kanzul Ummal na Kanduzi ya kawo wannan hadisi a babin manƙabar Imam Ali. Kana iya ka duba Kanzul Ummal, juzi'i na 15, shafi na 128. Imam Ahmad ya kawo wannan hadisi a Kitabu Fada'il. Ɗan uwana almajiri, wannan mas'ala ce da ko a can lokacin sahabban an fafata a kanta. Misali, kamar hadisin da aka rawaita daga Abu Ghatfan inda ya ce, Na tambayi Abdullahi ɗan Abbas cewa, shin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika, akan cinyewa ya cika? Abdullahi ɗan Abbas ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika ne kansa yana kwance a ƙirjin Imam Ali. Abu Ghatfan ya ce, amma kuma na ji daga bakin Urwa ya faɗa min cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika ne a hannun Ummul Mu'minina As-Sayyida Aisha. Annabi ya cika ne a tsakanin wuyanta da kuma ƙirjinta sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ɗan Abbas sai ya ba da amsa da cewa, shin kuna ganin yanzu wannan abu al'amari ne da za a gasgata shi? Bari in faɗa muku, wallahi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya rasu ne yana jingina a ƙirjin Imam Ali. Shi ne ya yi masa wanka tare da ɗan uwansa Fadalu ɗan Abbas. Wannan hadisi iya nan a Ɗabaƙat, a duba a Ɗabaƙat, juz'i na 2, shafi na 263. Barin baka haka don abin yana da yawa, amma in ka je ka duba wayannan su ɗin ma za su ƙara tura ka zuwa gano wasu al'amura da kuma ganin wasu hujjojin wa'yanda ban kai ga furta su ga nan ba. Allah ya ba da ilimi mai albarka, Allah ya ba da ilimi mai amfani, Allah ya sa mu kasance mazaje da za mu ba wa manzon Allah kariya, Allah ya karɓi ayyukanmu, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wayannan littattafai tun daga wanda na faɗa a yanzu da wanda na faɗa a can baya ma, da an rubuta sunayensu za a iya samun su a intanet ta hanyar PDF, sai a yi downloading ɗinsu, sannan sai a je a duba shafukan, sai kuma a karanta domin a ƙaru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.